A media kana cewa maman Annabi ya je wuta, baban Annabi ya je wuta, ka fada, Kristan ya ji. Amma Kristan ya fada, ka ce a kashe shi. Amma kai ka fada, mu ba mu fada ba. Mu ba mu fada ba. Thank you, sir. All right, sir.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi, ina so amfani da wannan daman ɗan yi wani ƙaramin tsokaci game da wannan mutumin da yake kusa da Masussuka, da Masussuka ya ɗauko hayansa a cikin ƙungiyar CAN. Shi ɗan tsatsi ne Masussuka da ya je jihar Kano sai ya taro da Kiristoci na ƙungiyar CAN. A daidai lokacin da suka tafi Amerika suna mana sharrin cewa muna kashe su, daidai lokacin shi kuma Masussuka ya je haɗa kai da su domin ganin ya kawo ƙarshen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi wannan mutumi, ina so duk wani kusa da Masussuka ya tambaye shi, ya tambayi wannan mutumin, ya tambaye shi game da shi wannan mutumin da ya magana da yawun Kiristoci cikin ƙungiyar CAN. Shin asalinsa wane ne? Na samu labari mai ƙwari ta ƙarƙashin ƙasa ga wanda su suka san wannan mutumi da ya magana game da cewa ana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, kan cewa asalin shi wannan ɗan musulmi ne. Daga baya sai ya ridda, sai ya koma Kiristanci. Kuma a musulmin ma da ake da'awa, yake da'awa a cikin musulman ma cikin 'yan tatsi ne yake. Wanda dama mu asali ba mu yarda da duk wani ɗan tsatsi ne a matsayin musulmi ba. So amma a da'awar da suke a matsayinsu na musulmi, shi wannan mutumi da Masussuka ya ɗauko shi ya aje shi a matsayin wanda zai mishi jawabi ko zai wakilci Kiristoci cikin ƙungiyan CAN ya yi jawabi. Asalin shi musulmi ne kuma ɗan tatsina ne ya koma Kirista. Muna da wannan jawabin a ƙasa. Domin akwai wani mutum da shi ma ina ji ɗan jihar Katsina ne, har muƙabala sun taɓa yi, da sun taɓa yi da wannan mutumin. Kuma kar ku manta, 'yan tatsi ne ba yau suka fara barin addinin musulunci suna komawa Kiristanci ba. Kar ku manta akwai Pastor Yusuf, wanda da ɗan tatsina ne sai ya koma wa Kirista, wanda akwai ƙalubalen da ya jefa wa musulmi baki ɗaya game da Alkur'ani, wanda har yau masu suka bai ce uffan a kansu ba. Mamman Mamman wanda yake pasto ne ɗan Nijar ko kuma mazaunan Nijar, akwai tuhume-tuhumen da ya jefa cikin Kur'ani, har ma ya faɗi cewa Allahn da Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki ransa ba. Shi ma da kafiri ne ya komawa, ya ce ya koma da musulmi ne ya koma kafiri. Masussuka bai taɓa yin magana a kansu ba. To abin da nake so in gaya muku na farko dai, shi wannan mutum ina so in gaya muku waye shi. Kirista a musulmi ne, da ɗan tatsina ne ya dai komawa Kirista. Saboda tsakanin tatsina da shiga Kirista sadara ɗaya ne kawai, ko in ce babu wa ma sadara, taku ɗaya ne, ko in ce ba ma taku. To shi yasa za ga har abada ka daina tunanin cewa akwai saɓani tsakanin Kirista da ɗan tatsini, tafiyar su ɗaya ne. Domin shi Pastor Muhammad Mamman ya Mamman Pastor Yusuf cewa yayi hadisai kaɗai, masu aiki da hadisai kaɗai ke ba su wahalan mayar da su Kiristoci idan sun je da'awa daji. Amma duk wani mutumin da yake da'awan Kur'ani zalla ce yana da sauƙi kuma Kirista. Wannan Pastor Mamman Mamman ya faɗa. Kuma a tattaunawansu da Malam Adam Ashaka, ai cewa a cikin sharaɗin kar a kawo hadisai, iya Kur'ani za a tattauna da shi. Saboda ya fahimci cewa in dai an kawo hadisai, to hadisan nan za su ba da kariya wa Kur'ani ta yadda duk wani kutse da Kiristoci suke cikin addinin Musulunci ba zai samu shiga ba. Da haka hadisai suke kare Kur'ani, ko da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, asbabu na kare Kur'ani din akwai yawan mahaddata, sannan kuma akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana na ɗaya kenan ko? Magana ta biyu da shi wannan Kiristan ɗan kan yake cewa a gaban Masussuka kan cewa idan damu ne muka ce iyayen Annabi suna wuta, da yanzu an ce man zagi Annabi ana nema a kashe. Kun ga wannan magana ce da kake ganin kamar ta kama hankali ko? To sai ka tambaye shi a matsayin shi na Kirista. Dan girman Allah, idan muka mutu a matsayin mu na mabiya addinin Annabi Muhammad, da mu din da Annabi Muhammad, a lahira wuta za mu je ko aljanna za mu je? Kar kama da ansa, Allah da kansu ya ba da amsar wannan tambayar da na yi a cikin Qur'ani. Da kansu suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Cewa suka yi duk duniya babu wanda ya isa ya shiga aljanna sai mutum da yake ba Yahudi ko ba Nasari.
Wannan magana ce Allah ya hakaito ta cikin Alkur'ani, yake tabbatar da wato ra'ayinsu game da duk wani musulmi a duniya. Da haka kafin ka je ka haɗa kai da su, ka san matsayinka a wajensu. Shin matsayinka a wajen Kiristoci, a matsayinka idan ka mutu akan musulunci, kai ka tsira ko baka tsira ba? Sannan me matsayin Annabi Muhammadu a wajensu? Da sun yadda da Annabi Muhammadu, da babu wani ma batun maganar haɗin kai. Abin da ya raba mu wanda ba zai yi mu haɗa kanmu da su ba shine kafircewa saƙon Annabi Muhammad. Sun kafircewa manzon Allah, sun kafircewa Alkur'ani mai girma. Ba su yadda da Kur'ani ba, sannan kuma ka je ka haɗu da su kana da'awar Kur'ani zalla, wai da sunan cewa an je a haɗa ya zaman lafiya. Kai ba ma shi ba, kowaye in dai zai yi tafiya da sunan cewa wai za a haɗe da Kiristoci, wala in dai a Najeriya abu ne mara yiwuwa. Saboda ƙiyayyen da Kiristoci suke mana, na rantsi da Allah, in dai Kiristan Arewa ne, ko Amerika ba ta mana wannan ƙiyayya. Ko Amerika ba ta mana wannan ƙiyayya. Sannan masussuka da ku ɗin da kuka haɗe da Kiristocin, to ku gaya mashi labarin hadisin manzon Allah da kuke da'awar cewa kun haɗa kai da su ne saboda a yaƙe mu a matsayin mu na mu 'yan ta'adda ne, ba ma son zama lafiya, mu masu karanta hadisi. Kar ka manta cewa a hadisin Bukhari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haƙƙin Kiristoci a kanmu, a inda Annabi yake cewa man qatala mu'ahadan, duk mutumin da ya kashe Kirista ko ba Yahudiya wanda ake zaune lafiya da shi, bai barar ba, bai taka ba, bai barar ba, bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutumin nan ba zai taɓa jin ƙanshin aljanna ba bari ya shige ta. Batun maganan ma shiga ba ta taso ba, jin ƙanshin ta ma Allah ya ce ba zai ji ba idan har ka kashe Kirista. Wannan fa hadisin cikin Bukhari yake. Ko shin ko shi ɗan Tatsine Masussuka ya manta cewa wannan hadisin nan yake? Kenan idan da Qur'ani zalla za a aiki, ba tuhuman Qur'ani muke ba, amma muna muku ilzami ne da irin jahilcin da kuke bayyana wa duniya cewa ba ku fahimci Qur'ani ba, har sai kun tsaya kun bi shi sau da ƙafa kun fahimta. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitab. Allah ya ce hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagiruna. Ku yaƙe su, ku yaƙi wa'innan kafiran, inji Allah, yaƙi ta kowace irin fuska. Idan sun ɗau makami, ku ɗau makami, ku yi defending kansu. In sun yi ilimi, ku yi ilimi. In sun amfani da kuɗi, ku yi amfani da kuɗi. Har sai an wayi gari babu sauran wani arni a duniya. Haka Allah ya faɗa. Kuma wanda ko yaƙe su wa'inda ba sa addini na gaskiya, in ji Allah, kuma ba sa haramta Allah abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah ya haramta. Kuma wala yadinuna dinal haqqi, Allah ce ba sa addinin gaskiya. Minal ladina utul kitab, daga cikin wa'inda Allah ya bawa littafi su ne Kiristoci da Nasara. Allah ya ce ku yaƙe su hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sakiruna. Allah ya ce sai sun ba da jizya. Yanzu kai dan tsatsi ne da ka je wajen kan cikin coci, jizya ka je karɓa, ko kuwa ka je ne kai maja da su, kai ma ya zamanto cewa Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Duk lokacin da ka ga ba Yahudi yana yabanka ko Kirista yana yabanka, ya nuna ya yarda da kai. Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, yana nufin ka bi tafarkin su ne. Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda. Haka muna jan hankali zuwa ga mutane. Wallahi babu bambanci tsakanin tafiyan Tatsine da Kiristanci. Mun san cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suke. Ba abin da ya haɗa ɗan Tatsine da addini ta kowace fuska. Qur'anin ma bai yi imani da shi ba, dan wa'innan ayoyin da nake karantawa sun kafirce musu. Dan da ba su kafirce musu ba, da ba zai taɓa yiwuwa su je wajen su ba. Dan Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Ba ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe suke nuna soyayya akan wa'inda suke taka dokar Allah da manzansa. Allah ya ce ko da iyayensu ne, ba za su nuna soyayya gare su ba. Qad ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim. Adawa da gaba ya haɗe tsakanin mu da ku. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku riki Yahudawa da Kiristoci a matsayin masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashe ne. Wa man yatawallahum minkum, Allah ya ce duk wanda ya je kada kai da su, fa innahu minhum, Allah ya ce a gaya maka kana cikin su. Shin dan Tatsine Masussuka bai karanta wannan ayan ba ne kafin ya tafi haɗin kai da wa'innan mutanen? Dan Tatsine Masussuka, shin wa'innan ayoyin ba a cikin Qur'ani suke ba ne? Ko ba ku karanta su da kuke da awon kun san Qur'ani?
Ashe ƙarya kuke, ba Qur'anin kuke ba, kuna bin ra'ayinku ne, kuna so ku yi amfani da Qur'anin ne ku yaudari mutane ku kai su addinin Kiristanci. Dan yau in wani ya yarda ya koma Kiristanci ba kwa damuwa, amma da wani zai tuba ya dawo tafiya sunna, wannan sai ya fi bata muku rai fiye da a ce ya bar addini ya koma Kiristanci. Ko da ke kun ayyana da bakin ku ce gwamma Kiristoci da mu, kun ayyana. Saboda haka wannan sako ne zuwa gare ku, kifi na ganin ka mai koma. Mun san makircin ku, kuma wannan mutumin da ka ɗauko asalinsa ɗan Tatsina ne ya koma Kirista, kuma ka je ka ɗauko shi a matsayin sojan haya dan yayi magana game da matsayin manzon Allah ko iyayen annabi. To ka sani ba batun maganar iyayen annabi, hatta annabin ma a wajen su dan wuta ne, wa iyazu billah. Hatta annabin a wajen su ba su yadda da shi cewa shiryayye ba ne mai shiryawa. Za ka san matsayin ka, ka san matsayin annabin ka a wajen su kafin ka zo ka haɗa kai da su. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.